Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo namu ne za mu magana ne game da auto increment, okay? So auto increment a MySQL yana baka dama ne kamar for example ka seta abu automatically zai rinka hawa, okay? Kamar for example transaction ID da muka seta a wancan karan muka sa ba za ka iya haɗa guda biyu ba, za ka iya seta shi auto, ka ce kawai user da ya zo adadin kuɗi. Kamar misali yanzu a website irin inda ake siyar da product, inda ake siyar da irin abubuwa ka dai sauransu, kawai za a ga wurin da za ka biya kuɗi za a gani. So da zaran ka biya kuɗi, so amount ɗin abin da ka biya kawai zai je transaction ID wanda ka ce automatically database za ta seta shi, okay? Wannan shi ake kira da auto increment, okay? Shi ake kira da increment a JavaScript, I'm sorry, a MySQL, okay guys? So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin abin da za mu fara, za mu zo mu fara creating database mai suna, I'm sorry, za mu fara creating table mai suna wannan, mai suna transaction, okay? So na dropping na wancan bidiyon, zaka iya barin shi, zaka iya dropping, wannan ra'ayinka ne, okay? So yanzu zan zo in ce create table, sai in zo in ce transactions, okay? So create table transaction kamar yadda kuke gani. So zan zo daga nan sai in zo in buɗe in saka parenthesis. Bayan na saka parenthesis zan dan yi ƙasa, okay? Bari dan saka wannan semicolon, okay? So yanzu lafiya lau ne, bari mu gani, okay? So yawa, so kamar yadda kuke gani yanzu a wurin abin da za mu yi, zan dawo daga nan wurin, zan zo in create transaction. Bari in zo in ce transaction, bari mu gani, sai in zo in ce ID, okay? So transaction ID kamar yadda kuke gani, transaction ID, yes. So kamar yadda kuke gani ba data type nashi za mu ba shi int, okay, integer. Bari in dawo daga nan wurin yanzu kamar yadda kuke gani, sai in zo in sa creating amount kawai. For example zan zo in ce amount, okay? In na ce amount kamar yadda kuke gani, so zan zo daga nan wurin sai in zo in saka decimal, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Decimal idan na saka ta kamar haka, bari in zo in buɗe parenthesis. Bayan na buɗe parenthesis, so yanzu a cikin parenthesis ɗin nan bari mu gani, bari in saka 5 digits. So ya dai danganta shi wannan adadin, wannan dai for example ne nake muku. In ka zo rubuta database ɗinka kai ka san adadin da kuɗin da kace so a rinka biya da dai sauransu, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So yanzu bari in ɗan dawo daga nan wurin, for example sai in zo in ce, bari mu gani, I'm sorry. So a nan wurin yanzu abin da za mu yi, for example bari mu fara seta primary key ko. So mun yi amfani da primary key a wancan, so ya kamata nan ma za ka iya za mu haɗa da shi. For example bari mu zo mu ce primary, sai mu zo mu ce key, okay? Primary key kamar yadda kuke gani. For example in muka saka primary key kamar haka, so bari mu gani. So bari zo for example, so a nan wurin a gaban primary key ɗin nan zaka saka auto increment, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, for example zan zo in ce auto increment, ga nan kamar yadda kuke gani. So idan ka saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan auto increment, ga nan lafiya lau ya hau. So abin da za ka yi kawai yanzu a nan wurin, for example za mu dawo daga nan ƙasa. Idan muka dawo daga nan ƙasa kamar yadda kuke, za mu zo mu selecting na wannan table din. Bayan mun gama abin din kenan, za mu zo mu ce select, sai mu saka wannan star din, okay? Sai mu zo mu saka from, select all from, sai mu saka shi kamar yadda kuke gani. I'm sorry, ba product ba, so transaction ID, I'm sorry, I'm sorry, transaction kai shine sunan table din, okay? So yanzu bari mu executing ku gani. Okay guys, so kamar yadda kuke ganin za a na wurin successful, ga nan za ku ga cewa ya mana executing, ga nan muna da transaction ID, muna da amount, okay? Mun creating din shi yanzu da auto increment, yanda user kawai idan ya tashi just abin da zai rinka yi kawai, abin da zai rinka sawa kawai zai rinka saka wannan din shi ne, okay? Abin da zai rinka saka kawai zai rinka saka amount ne, adadin kuɗi kawai. Da zarar ka saka, by default database za ta maka creating wannan dai sauransu. Yanzu zan zo in goge wannan kamar yadda kuke gani. Ina goge wannan, so yanzu bari mu zo mu dan jaraba saka wani, bari mu dan jaraba set rows mu gani. So bari mu gani yanzu, for example bari mu dan jaraba saka ko amount ɗaya ne. Bari in zo in ce insert, okay? Zan zo a nan wurin zo in ce insert. Idan na ce insert, sai in zo in ce into, insert into kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce transactions, okay? Sunan table din namu. So zan yi ƙasa kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce value, okay? I'm sorry, bari in gyara value, okay? Values kamar yadda kuke gani, zarar mun saka shi kamar haka, so yanzu a nan wurin zan zo in buɗe parenthesis. So kawai abin da zaka yi yanzu a wurin value ɗin nan, adadin kuɗin da user kawai da a duk sanda, for example duk adadin kuɗin user kawai zaka sa, saboda mun saka ta auto increment. Just wannan transaction ID yanzu ba sai ka sa shi ba, da kanta kawai za ta saka maka number kaza shine number na ɗaya, na biyu, na uku in ka jera kun kuna gani. Amma daga nan wurin kamun nan zaka dawo ka dan buɗe parenthesis, sai ka ɗauko wannan amount din, tunda shi kaɗai muke so mai amfani da shi. So shi kaɗai muke so ta rinka selecting kawai, za mu ka zo ka ce amount, okay? Za ka zo ka ce amount. Idan ka ce amount, so just ka sallami wannan. So yanzu zaka dawo daga nan, idan ka dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, so za mu zo yanzu a nan wurin, bari mu zo for example in zo in ce, bari for example in zo in ce 6.99 dollar, okay? For example a ce yanzu an biya 6.99 dollar ne a nan wurin, okay? So yanzu bari da daga nan wurin, for example bari dan saka semicolon, okay? So.
To nan ma bari mu saka mai semicolon. Sometimes za ta ke baka error baka saka semicolon din nan. So yanzu bari mu executing ku gani. Okay guys, so successful. Za ga cewa yanzu iyakacin amount, ma'ana iyakacin adadin wannan kuɗin da user ya subscribing din ya sai wannan abin namu muka saka. Amma za ga cewa transaction ID ba mu saka shi ba, ga yana ya fito number 1, ta saka mana number 1. For example, yanzu bari mu zo mu ce so user ya sai abin sabi, misali wani ya ƙara siyan 7.99. In muka executing, za ga nan ID number 2 ta saka mana. Idan muka goge muka saka wani ya siya, wani ya sake siyan na takwas, okay, wani ya sake siya na dala 8.99, to za ga cewa yanzu a nan lafiya lau shi ma ta sake saka mana shi successful ba tare da matsala ba. Ta ce ga nan ta irga mana ɗaya, biyu, uku da kanta. Wannan shine amfanin auto increment, okay? So wannan shine da ake aiki da auto increment. So sannan zaka iya saka shi, for example, nan kun ga daga wani yake farawa, ya ce number 1, number 2, zaka iya datsan shi ka ce fara irga maka daga kaza, okay? For example, yanzu barin dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. Just barin dan goge wannan. Idan na goge wannan kamar yadda kuke gani, so abin da zaka yi yanzu a nan wurin, for example, za mu zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So bari mu gani yanzu a nan wurin, for example, bari mu ga, I'm sorry, bari mu gani, bari kai, so amma zan kwatanta muku wannan ne, bari mu kwatanta muku da alter, okay? Kaman za mu edit nashi, okay? Za mu zo mu ce alter, okay? Idan muka ce alter kamar yadda kuke, za mu zo mu ce table, za mu zo mu ce alter table kamar yadda kuke gani, sai mu saka table name din transaction ko. Idan muka saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce auto, okay, auto increment, okay? Idan muka saka auto increment kamar yadda kuke gani, so za mu zo mu ce equals to, sai mu saka adadin da muke so ya rinka abin nan, okay? For example, bari mu gani. So sai mu saka amount da amount din da muke so ya abin nan. For example, zan ce so 1000. Ina so ne duk idan user ya zo, for example, zai fara irga min daga na 1000, na 1001, na 1002, na 1003, na 1004, haka kawai zai irga min, kai ya fara daga 1 ɗin nan, okay? So wannan dai shine amfani wannan. So yanzu idan muka executing wannan kamar yadda kuke gani, so lafiya lau ne. Yanzu bari mu zo mu goge abubuwan da ke cikin table din, sai mu try ni shigar da wani. So yanzu, for example, bari in zo daga nan in zo in ce delete, okay? Bari in zo in ce delete. Idan na ce delete kamar yadda kuke gani, zan zo in ce from, zan zo in ce delete from, sai in zo in ce transaction, in saka data, I'm sorry, table name din, delete from transaction, sai in zo in ce, for example, select, okay? Wannan zai goge mun wannan da kuke gani, delete from transaction din da nasa zai goge duk wani abu da yake cikin wannan table din, duk wani columns da yake cikin table din na transaction zai goge min shi, okay? So yanzu zan zo daga nan zo in ce select, okay? Bari mu gani. Yanzu bari in zo daga nan wurin, I'm sorry, bari in gyara, okay? Select, bari in gyara select. Idan na saka select kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan wurin, sai in zo in saka wannan star din select, sai in zo in ce from, select from, sai in zo in ce transaction, in saka database ne, table abin, sorry, table name dina, zan zo in ce transactions, okay? Transaction. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan, lafiya lau ne. Bari in dan saka semicolon a nan. So lafiya lau ne. Yanzu kawai abin da zaka yi yanzu a nan wurin, zaka yi executing. To successful. Yanzu ga cewa ga ta nan empty, komi da komi da kuke gani mun riga da mun goge shi, empty ga nan. So yanzu babu wannan abin da muka shiga da. Just kawai yanzu abin da za mu yi, za mu dan goge wannan. So yanzu za mu dawo daga nan, sai mu zo mu sake insert, mu sake saka wani abin mu gani. Bari mu zo mu ce insert, mu ƙara saka su row din. So zai mu zo mu ce into, insert into kamar yadda kuke gani, sai yanzu in ce transactions, okay? Insert into transaction. So dama already dai amount ne kawai muke so mu sa. So wancan sai ta sha auto increment da kanshi zai saka mana transaction ID, okay? So za mu zo mu saka shi a nan wurin amount, okay? Idan muka saka shi kamar yadda kuke gani a nan, za mu dawo ƙasa, sai mu zo mu ce value, okay? In muka ce values kamar yadda kuke gani, so lafiya lau ne. Yanzu a nan wurin zan zo daga nan in buɗe parenthesis, sai mu saka adadin kuɗin da muke so kawai kamar yadda muka yi ɗazu, okay? So yanzu, for example, bari in zo in ce, for example, 9.9 9.99 dollar, okay? Ma'ana 9 dala tara da cent 99, for example, wannan user ya biya. So abinda za mu yi kawai yanzu a nan wurin, abinda za mu yi kawai yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan wurin saka semicolon, shi yasa yake dan ba mu kaman error a nan, okay? So yanzu idan muka executing kamar yadda kuke gani, wow, successful. Za ga cewa yanzu wannan shine mutum na 1000 kamar yadda muka saita mishi ɗazu ɗin nan, 1000, okay? Wannan shine mutum na 1000 a wanda suka sai wannan abin namu, okay? Yanda muka saita shi ɗin nan ɗazu muka yi alter, okay? So yanzu, for example, idan na zo na ce 8, okay, wannan ya biya dala 1 da cent 99, to za a ga cewa ga yanan shine na 1001, okay? So idan muka goge muka saka 7, for example, to za a ga cewa yanzu wannan wanda muka saka ɗin nan shi kuma shine na 1002. So daga 1000 kawai zai fara irga ma zuwa abin da ya sama, okay? So up to 1000 in kana so ya irga maka, so haka zaka saita kamar da muka saita, ya danganta da yanayin da zaka yi, okay? So wannan dai shine yadda ake aiki da auto increment a MySQL. Duka da karan za mu ga ƙarshen wannan bidiyo. Idan ka ba ƙwanin channel mai barka, taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙarshen sanarwa dan da zaka sanar da zaran ɗauki sabon bidiyo, okay guys? So wannan shine game da wannan bidiyo. So ku taimaka ku rinka mana alamar like, ku danna mana like.